Masauraro, barkanmu da asuba. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa gwamnatin Koriya ta Kudu za ta gudanar da bincike kan turmutsutsin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama a birnin Seoul a shekara ta 2022. Shugabar kwankwariya na Siriya ya ce za a hukunta duk wanda aka kama da laifin cin zarafin 'yan al'ummar Druze a ƙasarsa. A Najeriya, babban jam'iyyar adawa ta PDP ta mai da martani kan ficewar Alhaji Atiku Abubakar daga cikinta, inda ta ce ficewar tasa ba za ta girgiza jam'iyyar ba.
Allah ya raka taki gona, ba yau bane na farkon fitan shi. Ba zai yiwu ba jam'iyya ta kasance kamar mutum guda aka yi ma ita. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake korafi a Najeriya shine jam'iyyar PDP ta kasance kamar wata 'ya zuwa ga Atiku Abubakar, wacce yake amfani da ita duk lokacin da yake so.
To a ƙasar Ghana, ma'aikatar cikin gida ta bayar da wa'adin makonni 2 ga waɗanda suka mallaki na'urorin da ake amfani da su wajen ayyukan haƙar ma'adinai, wato su rajista da gwamnati ko kuma ƙwace su nan take. To ko ana ganin wannan mataki zai ɗore?
Dokan ina nan koda ba sabon doka ba ne, amma abin da ke damu, in an fara wani abu sai a zo a bari. Kuma aka ce a je a yi registration. Registration na ya kamata su yi shi district by district. Ya so daga wurin na kuma akwai zones, an samu mutane su samu su zo su yi.
To za kuma mu je ƙasar Ivory Coast, inda al'amuran siyasa suka fara ɗaukar zafi gabanin babban zaɓe mai gabatowa. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung zai kafa wani sabon bincike kan turmutsutsin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 159 a birnin Seoul a shekara ta 2022. Kusan wasu 200 kuma dai sun jikkata lokacin da ɗimbin jama'a suka cika makil a wani ɗan ƙaramin titi a yankin Itaewon na birnin. An zargi hukumomi da 'yan sanda da rashin kula da jama'a da kuma jinkirin ɗaukar matakan bayar da agajin gaggawa. Shugaban ƙasar na lokacin Yoon Suk Yeol ya ƙi amincewa da kiraye-kirayen ya yi murabus a lokacin da lamarin ya auku. Shugaban kwankwariya na Siriya ya ce za a hukunta duk waɗanda aka kama da laifin cin zarafin 'yan al'ummar Druze a ƙasarsa bayan ƙazamin faɗa da ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 350. Ahmad Al-Shara ya kuma zargi Isra'ila da kai munanan hare-hare kan fararen hula da gine-ginen gwamnatin Siriya. Isra'ila ta ce sojojin Siriya ne suka kai hari kan fararen hula 'yan al'ummar Druze a birnin Sweida. Kuma a jiya Laraba ta kai hare-hare ta sama kan ma'aikatar tsaro da fadar shugaban ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce jami'an diplomasiya sun kwashe tsawon dare suna aiki domin warware rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu.
It's complicated, obviously. These are historic, long-time rivalries.
Ya ce wannan lamari ne da ke cike da sarƙaƙƙiya, rikici ne da aka daɗe ana yi tsakanin ɓangarori daban-daban, kuma hakan ya janyo matsalar rashin fahimta tsakanin Siriya da Isra'ila, amma muna fatan nan ba da jimawa ba za a shawo kan lamarin. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi Allah wadai da hare-haren baya-bayan nan da jiragen yaƙi marasa matuƙa suka kai kan rijiyoyin mai a yankin Kurdistan na Iraki. Har-haɗan waɗanda aka kwashe kwanaki da dama ana kaiwa sun kai ga rufe rijiyoyin da ya rage yawan man fetur da ake fitarwa daga yankin mai cin gashin kansa na arewacin Iraki. An kai hari kan rijiyoyin mai guda biyar da kamfanonin Amurka da na Norway ke gudanarwa, inda suka yi ɓarna, amma dai ba a samu asarar rai ba. Ya zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya ta ɗauki alhakin kai hare-haren, amma jami'an yankin sun ce jiragen sun fito ne daga yankunan da ƙungiyar 'yan tawaye masu samun goyon bayan Iran ke iko da su. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Alhamis ne shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz zai ziyarci birnin London domin ganawa da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer a wani yunkuri na farfado da dangantakar da ke tsakanin Birtaniya da ƙungiyar tarayyar Turai shekara 5 bayan ficewar Birtaniya daga ƙungiyar.
The main focus is on defense and security.
Wakilin BBC ya ce babban abin da za a fi mai da hankali a kai shine batun tsaro da kuma ƙara ƙulla dangantakar kasuwanci da haɓaka tattalin arziki. Ziyarar nasu dai na zuwa ne wato mako guda bayan ziyarar aiki da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai Birtaniya. Masu sharhi na ganin hakan na nuni ne da ƙarin haɗin gwiwa tsakanin manyan ƙasashe uku na Turai a daidai lokacin da ake fuskantar barazana daga Rasha da kuma rashin tabbas kan ƙawancen tsaron da ƙasashen ke da ita da Amurka. Magajin garin Moscow ya ce sojojin Rasha sun kakkaɓo jirage marasa matuƙa na Ukraine guda uku da suka yunkurin kai hari a kan birnin. Ya zuwa yanzu dai babu wani bayani kan asarar rayuka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa an kakkaɓo jirage marasa matuƙa na Ukraine 48 da yammacin jiya Laraba. A birnin Belgorod da ke kudancin Rasha, wani jirgi mara matuƙi na Ukraine ya kashe mutum ɗaya ya kuma jikkata wasu shida. Duk dai a jiya Laraban, wani hari da jiragen saman Rasha suka kai a wani wurin hada-hadar kasuwanci a garin Dobropillia.
Da ke gabashin Ukraine ya kashe aƙalla mutum ɗaya tare kuma da jikkata wasu fiye da 20. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung zai kafa wani sabon bincike kan turmutsutsun da ya sanadiyar mutuwar mutane 159 a birnin Seoul a shekara ta 2022. Kusan wasu 200 kuma sun jikkata lokacin da ɗimbin jama'a suka cika makil a wani ƙaramin titi a yankin Itaewon na birnin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Mai magana da yawun shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya ce kwamitin binciken zai ƙunshi jami'an 'yan sanda da masu gabatar da kara wanda aka ɗora wa alhakin gudanar da bincike akan mummunan turmutsutsun da ya faru a shekarar 2022 a lokacin da ake bikin Halloween, inda mutum 159 suka rasa rayukansu, waɗanda galibi matasa ne. Shugaba Lee Jae-myung ya ɗauki wannan matakin ne bayan ganawar da ya yi da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a ibtila'in da ya faru a birnin Seoul. A lokacin da Mr. Lee ya hau kan mulki a watan Yunin da ya gabata, ya sha alwashin ɗaukar matakan inganta tsaron lafiyar al'ummar ƙasar tare da ganin an kaucewa sake faruwar al'amari irin wannan. A yanzu shugaban ƙasar Koriya ta Kudun ya ce sabon kwamitin zai yi aiki tare ne da wani kwamiti na musamman da aka kafa a watan Satumbar bara, wanda shi ma aka ɗora wa alhakin bincikar al'amarin. Ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu ta faɗa wa shugaba Lee cewa akwai wasu bayanai na jami'an 'yan sanda da suka shafi matakin da gwamnati ta ɗauka waɗanda a cewarta an ki gabatar da su ga kwamitin na musamman. Shugaban dai ya nemi afuwar iyalan waɗanda suka mutu game da gazawar gwamnati wajen kai ɗauki cikin gaggawa. An zargi hukumomi da jami'an 'yan sanda da rashin ɗaukar matakan kula da jama'a yadda ya kamata da kuma jan kafa wajen kai ɗauki cikin gaggawa. Shugaban ƙasar na wancan lokaci Yoon Suk Yeol ya ƙi amincewa da kiraye-kirayen ya yi murabus.
To gaida Raliya Zubairu. Ta yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda yayin da ake ci gaba da alhini da juyayin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin 'ya'yansa na cewa sun yi babban rashi na uba mai ƙaunar zumunci da kuma son ci gaban al'umma. A ranar Talata ne dai aka binne marigayin a gidansa da ke Daura, kuma mutane daban-daban na ci gaba da yi wa iyalansa ta'aziyya da addu'o'i na musamman. Nana Hadiza Muhammadu Buhari 'yar marigayin ce, kuma a tattaunawa su da Zaradin Lawan ta bayyana wasu halayen mahaifin nata waɗanda a cewarta ba kowa ne ya sani ba.
Akwai ciwo sosai, na ji zafin rasuwansa domin na san cewa dukkanmu matafiya ne, amma ban yi tunanin cewa mutuwa tana nan kusa ba. Domin ko da muka yi jinyansa ya samu sauƙi, alhamdulillah, ya farfado sosai, don muna magana da shi ran da zan taho na ce mishi, "To baba, ni zan tafi." Ce, "Zaki tafi ina?" Na ce, "Zan tafi Najeriya." Ya ce, "To ki gaida 'yan Najeriya." Muka yi sallama da shi, to lafiya lau, alhamdulillah.
To yanzu gashi a gaban ku aka binne shi a kushewarsa. A daidai lokacin da ake saka shi, ya kika ji a matsayin ki na yarsa?
To alhamdulillah, mahaifiyarmu ta rasu ina ga shekaru 20 da suka wuce. So yanzu kuma baba shi ma, this is another death. So yanda na ji zafin mutuwar mahaifiyata haka na ji zafin mutuwar mahaifina. But ina gode ma Allah, Allah ya sada su wuri ɗaya kuma Allah ya gafarta musu. So alhamdulillah, na san cewa mu manya ne mu ma da 'ya'yanmu, amma still ina ma kaina kallon mareniya Allah da 'yan Najeriya sun zama marayu. Balantana mutane masoyansa na arewaci da kudancin Najeriya ga baki ɗaya. I'm really heartbroken, amma kuma na gode ma Allah baba ya gama lafiya.
Kamar me kike tunawa da shi idan kika tuno rasuwan nan, me yake zuwa miki zuciyarki?
Kai, abubuwa da yawa da yawa. Domin baba ina hira da shi sosai. Idan na shigo ma wuri sai ya ce min "Madam Nana", haka yake kirana. "Madam Nana" yake ce mun. So muna hira muna wasa da shi sosai, kuma idan ina tare da shi ko na tashi na yi tafiya ko wani abu sai ce ina tuna mishi da mahaifiyarsa. So mun shaku ƙwarai da gaske.
Kamar kuna kama da ita kenan?
Eh to, haka dai yana cewa yanayi na yanayin mahaifiyarsa, ina tuna mishi da ita, haka yake ce min. So alhamdulillah, kuma ina tuna abubuwa na alheri da abubuwa da ya mana da irin tarbiyyar da ya ba mu. Ba zan manta ba, muna yara akwai lokacin da ya ba mu kuɗi ya ce mu je mu siyo textbooks na makaranta.
Ina ga lokacin ban ma shiga JS1 ba. So na tafi na je mun siyo 'yan canjina aka ba mu, sai na ɗan sai sweet. Ko da na dawo gida na ce na sai sweet da kaza amma ga canji. Sai ya ce mini ba a haka. Idan an baki abu kika kawo, wanda ya baki ki zo ki miƙa mishi, ki bashi, ki ce gashi, in ya ɗauka ya baki to ya baki. Amma duk abin da ba naki ba kar ki sake ki taɓa, ki riƙe amana, kar ki sake ki taɓa hakkin wani. To tun daga nan wallahi alhamdulillah muna kwatantawa.
Kamar ke yanzu 'ya'yanki nawa haka?
Ni yanzu 'ya'yana da na haifa guda huɗu, amma 'ya'yana shidda. Akwai 'ya'ya marigayya yayata da nake.
Wato jikanin shi marigayi kenan.
Jikanin marigayi.
Kamar idan kuka zo wurinsa, yaya tsakanin shi kaka da jikaninsa ya suke?
Ai suna wasa da dariya, babu jika guda da bai da suna. Daga mai sunan mama, akwai babban mutum, akwai wanda yake tsokana dai kala-kala, kowa dai da irin nashi sunayen dai da yake tsokanansu da yana son jikokinsa, yana son wasa da su. Kuma baba generally mutum ne mai son yara kuma mai son 'yan uwa. Domin sanda bai da lafiya, a hiran da muka yi da wani yayanmu dan madami Musa Daura, muna magana muna cewa irin zumuncin da baba ya riƙe, muka ce to gaskiya wanda zai ɗauka after him muna ga ba a ma haihe shi ba.
Nana Hadiza Buhari kenan, 'yar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Sai ku biyo mu a ranar Asabar a shirinmu na Gane Mini Hanya don jin cikakkiyar hirar. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon da muke ciki ne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu bayan ya sha fama da jinya a London. Tsohon shugaban mutum ne da ya shafi shekaru a matsayin jagoran siyasa a arewacin ƙasar. Shin yaya girman rashin yake a siyasance? Wani irin gibi rasuwar Buharin za ta bari?
Ba shakka rasuwar Janar Muhammadu Buhari za ya bar wani gagarumin gibi a siyasar Najeriya, musamman kuma ta arewacin Najeriya, domin in ba Sardaunan Sokoto, wato firimiya na farko na arewacin Najeriya, Sir Ahmadu Bello ba, ba na jin an yi ittifaki kan mutum guda da ya daɗe yana zamani irin yadda shi wato marigayin ya yi. Abin da ya sanya a zaɓuka daban-daban kusan tana nan tabbas cewa in dai Buhari ya takara, ƙuri'un arewacin Najeriya, musamman arewa ta yamma da kuma arewa ta gabas, shi yake da su. Shi ne kusan shugaba mai faɗa a ji matuƙa a arewacin Najeriya, musamman ga talakawan Najeriya.
Ko kuna ganin za a samu wanda zai cike wannan giɓin? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna da ku a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To domin samun damar shiga shirin sai a aiko mana da ra'ayoyi ta kafafen da aka saba. Tare da yau dai muna Najeriya, inda babban jam'iyyar adawa ta PDP ta mai da martani bayan da jigo a jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar ya sanar da ficewa daga cikinta. Jam'iyyar ta ce Atiku na daga cikin waɗanda suka haddasa rigingimu da suka daɗe suna addabarta, kuma ficewarsa ba za ta haifar da wani gibi ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar da ya ɗauki matakin ne a daidai lokacin da ya shiga wata haɗakar da ta haɗa jam'iyyun adawa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, a wani abin da ya bayyana a matsayin shirin tunkarar babban zaɓen 2027. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun dai bayan sanar da ficewa daga jam'iyyar ta PDP da Atiku Abubakar ya yi a jiya, nan take jam'iyyar ta mai da kakkausan martani tare da nuna ko a jikinta. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya sanar da raba gari da jam'iyyar, inda ya ce ya yi hakan ne bisa la'akari da yadda ta sauka daga harsashinta da asali, kuma matakin ya zama dole domin samun daidaito a fagen siyasarsa. Bangaren na PDP ya bayyana Atiku Abubakar a matsayin wanda ke ɗaya daga cikin masu haddasa fitina a cikinta. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar.
To Allah ya raka taki gona, ba yau ba ne na farkon fitan shi. Ba zai yiwu ba jam'iyya ta kasance kamar mutum guda aka yi ma ita. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake korafi a Najeriya shine jam'iyyar PDP ta kasance kamar wata 'ya zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wacce yake amfani da ita duk lokacin da yake so. Bai yiwuwa a ce ko yaushe kai tunanin kai kaɗai ne, in ba za ka samu yadda kake so ba sai ka fice ga jam'iyya. Wannan ya nuna cewa mulkin ma na ƙasa in ka samu ba adalci za ka yi ma mutane ba. Za ka ga cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, musamman waɗanda suka more ma jam'iyyar nan, su ne suke yi ma jam'iyyar nan zagon ƙasa. Shi Atiku Abubakar.
Yana cewa akwai rikici da ake samu a cikin jam'iyyar. Ya ce wannan daga cikin dalilin da ya sa ya fita daga cikin jam'iyyar.
Wane ne ya haifar ma shi Ministan babban birnin tarayya wannan irin ƙarfin da yake yi wannan Atiku Abubakar din ne. A 2015 bayan ya kama Muhammadu Buhari an faɗi zaɓe, wannan ministan na birnin tarayya yana gwamnan jihar Rivers. Ai su aka bari da ɗaukar jam'iyyar nan akan su niki-niki har muka kai 2019. Ina Atiku yake a lokacin? Ai dole ne za a kai ƙarshen abu.
Wato shi Atiku Abubakar ana ganin sa kamar wani jigo ne, musamman zaɓen da ya wuce na 2023 ana ganin shi ne ya zama na biyu, kuma suna ganin kamar shi ne ma wa PDP riga da wando. Shin kuna ganin ficewar ba zai kawo ragewar tagomashinta ba?
Ko a haɓar rigar mu PDP bata damu da wannan ba, amma yi shugaban ƙasar da ya yage tiketin shi na PDP ya fita, sai gashi kuma 2019 ya kama ma Atiku Abubakar din.
Gashi yanzu ya ayyana ficewarsa daga cikin jam'iyyar. Shin hakan kamar ya kawo ƙarshen rigingimun da take fama da su ne?
Eh to mu dai in dai a jam'iyyar mu ne na PDP, insha Allah yanzu za a ga sabanin abin da aka yi ta gani kwanakin nan. Za mu samu haɗin kai, za a iya sabon lale a yi shimfiɗa mai kyau a ba kowa daman ya zo ya jaraba.
Wannan matakin da jigon adarar Najeriya ya ɗauka, masana kimiyyar siyasa na ganin rikicin da jam'iyyar tare da tana fama da shi ne ya jawo. Dr. Yakubu Haruna Jayi malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna.
Idan ka duba marigayi shugaba Muhammadu Buhari, shi ma ya yi takara a jam'iyyar ANPP, ya koma CPC, ya dawo APC, kuma aka ci zaɓe. Shi ma shugaban ƙasa na yanzu Tinubu ya taɓa zama a AC, daga baya tafiya ta tafiya da harkan PDP da dai sun yi ta a baya, sannan sun dawo kuma yanzu suna APC. Idan kuma ka koma ka duba shi ma Atikun ya yi yawo a jam'iyyu, abin da ya nema ya ga cewa ba zai samu ba, babu laifi a siyasa ya fita ya je inda ya ga za a sa shi takara yanda yake buƙata. Wannan kuma ya nuna cewa ya fahimci yadda siyasar take, domin ita jam'iyyar da suke ta PDP ta da kowa ya lura da cewa dai da kaman wuya rikicinta zai ce cinye kawai, ba za a more ta ba a takarar shugaban ƙasa yadda shi yake buƙata ba.
Tun daga lokacin da wasu 'yan siyasa suka yi haɗaka a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, jam'iyyar hamayya ta PDP ta nuna cewa bata lamunta da tsarin ba, kasancewar Atikun bai sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ba. Kazalika ba ga Atiku Abubakar akwai ƙarin wasu jigajigan jam'iyyar ta PDP kamar Alhaji Sule Lamido da Ambasada Aminu Wali da Sanata Abdul Ningi da suka halara a taron haɗakar. Duk da har kawo yanzu ba su bayyana ficewarsu daga PDP ba, sai dai masu iya magana kan ce abin da ya ci doma baya barin awai. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To da haka kuma lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya da Niger, wato ƙarfe 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da ya kunji cewa gwamnatin Koriya ta Kudu za ta gudanar da bincike kan tarmatsitsin da ya sanadiyar mutuwar mutane 150
PDP kamar Alhaji Sule Lamido da
Domin gibi a
Shi da ita haka yake ce min.
Mallaki manyan motoci da na'urorin da ake amfani da su wajen ayyukan haƙar ma'adinai su yi rajista da hukumar lasisi ta direbobi da motoci kafin ranar 1 ga watan Agustan wannan shekarar. Ma'aikatar da ta gargaɗi duk cewa duk wata motar da ba a yi mata rajista ba bayan cikar wa'adin za a ƙwace ta daga hannun masu ita ta kuma zama mallakar gwamnati.
Agustan wannan.
Ga rahoton Fahad Adam.
A lokacin wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin Accra, babban jami'in hukumar kula da ababen hawa da yi musu lasisi ta DVLA, Mr. Julius Nikwe Kote, ya jaddada cewa bayan cikar wa'adin na makonni 2 da aka bayar, 'yan sanda tare da tawagar ta DVLA za su fara ƙwace duk wata babban na'ura mai haƙo ƙasa da ke wurin haƙar ma'adanai ko kuma ake amfani da su a wurin aiki na kasuwanci. Sai dai daraktan tsare-tsare na ƙungiyar ƙananan masu haƙo ma'adanai ta Ghana, Alhaji Baba Ahmed, ya yi tsokacin cewa ya kamata ne gwamnati ta mayar da hankali wurin tilasta bin wannan doka wadda daman tsohuwa ce.
Dokan ina nan ko da ba sabon doka ba ne, amma abin da ke damu in an fara wani abu sai a zo a bari. Kuma na biyu aka ce a je a yi registration. Registration na ya kamata su yi shi district by district. Ya so daga wurin na kuma akwai zones, an samu mutane su samu su zo su yi. Amma wani na wani wuri ka ce mishi ya fito wurin ya zo hala Accra ko Kumashi ko Takoradi, me shi ma bai san Takoradi ba, ka gane ko? Don shi in aka ce a yi shi district by district, ya so a samu yanda ake so. Kuma muna gaya kaman ka gani su sa yan association na ciki, yan association na su za su yi ya ƙungiyar na su za su yi su tattaro mutane su, hey, ku je ku yi registration, ba ku yi ba wani magana ya zo kan ku kira mu aikin. Domin yanda su suka ce tsakanin 2 weeks na bakwai biyu aikin ba shi wuri guda. Ina ta ma kowane wuri cikin ganan ga ko aikin na wani banda Volta Region da Greater Accra. Da ni rayi nan su yi shi kamar district by district, ko district ku je nan ku je ku register. Wannan lokacin na sun samu jama'a na yanda ake so.
Tun dai a farkon watan Mayun wannan shekara ne gwamnati ta umarci masu mallaka da kuma masu amfani da injinan haƙo ma'adanai, wato excavators, da su yi rijista da hukumar ta DVLA cikin makonni 2 ko kuma a ƙwace su su kuma zama mallakin gwamnati. Tun bayan hawa karagar mulki, wannan gwamnati ta ɗauki matakai domin yaƙar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, wadda aka fi sani da galamse, wadda ta addabi ƙasa. A bisa wannan manufa an gudanar da jerin kame-kame da kuma ƙwace injina da na'urorin da ake amfani da su wajen wannan haramtacciyar harka. Sai dai har yanzu ba sauƙi, inda ko a makon da ya gabata ma shugaban ƙasar ta Ghana John Mahama ya bayyana matsalar ta galamse a matsayin wadda ta yi mugun tsamari kuma take buƙatar ɗaukar tsatsauran mataki cikin gaggawa. Duk da cewa gwamnati tana iya ƙoƙarinta a cewarta, amma har yanzu abin ya ci tura. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga ƙasar Ghana sai mu nufi ƙasar Ivory Coast, inda ake samun tashin hankali a ƙasar yayin da zaɓen shugaban ƙasa ke gabatowa. Babban jam'iyyar hamayya ta PDCI RDA ta bayar da rahoton danniya, sannan kuma ana tsare da shugabannin matasa biyar tun watan Yuni. Zulaiha Abubakar na da rahoton.
An hana Tidjane Thiam, shugaban jam'iyyar PDCI, tsayawa takarar shugabancin Ivory Coast bayan kotu ta yanke hukuncin da
Musa Kwankwaso da kuma Nasiru El-Rufai. To amma bacin su ma akwai su Aminu Waziri Tambuwal da ma babban abokin adawa na marigayi Buhari, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Duka waɗannan taurari ne daga arewa wanda yanzu za a ce su ne ake jin ɗuriyarsu, su ne ake musu kyakkyawan zato a fagen siyasar Najeriya. To amma maganar da ake shi ne duka waɗannan don ka duba sai ga cewa suna da bambanci da Buhari ƙwarai da gaske. Saboda shi lokacin da Buhari ya zo kaman wata guguwa ce, sa'an nan kuma ya zo da wani kyakkyawan tarihi, musamman na cewa Buhari mai gaskiya, mai ɗa'a, mai amana. Kuma guguwar Buhari a cikin ƙanƙanin lokaci ta kare da ko'ina. Su kuma duka waɗannan mutane da aka bayyana sai ka samu cewa karɓuwarsu da kuma goyon bayansu, inda banda Atiku, na wani sashi ne na arewa ko kuma na wani sashi na ƙasa.
Wannan dai yana faruwa ne yayin da tuni aka fara taka ledar siyasar tun kafin hura usur, domin har yanzu akwai shekaru 2 kafin zaɓe, kuma 'yan siyasa da dama za su yi fatan samun ƙuri'ar magoya bayan Buharin ko ma gadon farin jininsa. Da haka abin jira a gani shine shin hakan abu ne mai yiwuwa a zaɓen da ya rage shekaru 2 a gudanar da shi ko kuwa. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa shugaban majalisar wakilan Amurka ya kira da a saki duk wasu bayanan da ke da alaka da mutumin nan da aka samu da laifin lalata, wato Jeffrey Epstein. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya hannu kan wata doka da ta yi wa dokar kasafin kuɗin shekara ta 2025 kwaskwarima, inda aka rage kwatankwacin kusan kashi 9.5% na kasafin kuɗin da aka amince da shi a watan Disamban da ya gabata. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a hukumance daga ofishin babban sakataren gwamnatin ƙasar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cewar sanarwar manema labaran da ta hito daga ofishin babban sakataren gwamnati, abubuwa da dama ne suka taru suka sa aka aiwatar da wannan mataki na zabtare wani kaso daga cikin kasafin kuɗin na shekarar 2025 kenan da ya tashi daga sefa biliyan 3,033.33 na kuɗaɗen shiga zuwa sefa biliyan 2,749.55, matakin da Muhammad Chiroma, masani a fannin arzikin ƙasa, ya fassara yana cewa.
Wannan abu yana nuna cewa ita gwamnatin ta hango cewa kuɗaɗen da take hasashen ta samu ba za ta samu su ba. Kuɗaɗen da take tsammanin ta samu ta yi ayyuka da su a cikin wannan shekara kenan, wannan kuɗaɗen ta hangi cewa da wuya ta same su. Kenan shi yasa aka rage hasashen kuɗaɗen da ake ganin za a samu, kuma aka yi hiddo wannan sabon ƙudurin doka wanda ya kawo gyaran huska ga wancan ƙudurin doka na farko.
Sanarwar babban sakataren gwamnatin ta ayyana cewa wannan na daga cikin alkawuran da aka yi da asusun bada lamuni na duniya IMF, musamman a yayin bita na shida da na bakwai da shirin asusun bada lamunin na ECF da kuma RDC ke tallafawa, lamarin da Ibrahim Salisu, wani ɗan fafutukar farar hula a Yamai, ke cewa.
Abin yana ɗarme mu kai ƙwarai da gaske, domin yau shekara 2 da juyin mulki abubuwa suna ta kwan gaba kwan baya. Babban abin da ya tada mu hankali daga cikin ita wannan sanarwa, inda ta tabbatar da cewa akwai wasu engagement da ta ɗauka wanda take musu biyayya a cikin yarjejeniyoyinta da Bankin Duniya. Mu kuma abin da kullum muke gani shine in za a sha giya a sha ta dubu. Idan revolution zami ko kuma refondation zami, ya kamata mu yi refondation tare da buga gaba da dogaro da kai. A ce gwamnati ta kasa yin abin da za ta dogara da arzikin da ke cikin ƙasa, har sai mun koma muna yin abin da muka zargi gwamnatin 'yan siyasa da shi.
Sai da kuma in ji sanarwar, ta hanyar sake fasalin kasafin kuɗin dangane da abubuwan da suka shafi tsaro, sake gina hukumomi da sahihancin tattalin arziki, hukumomin riƙon na neman sake fayyace muhimman al'amuran da suka shafi ayyukan jama'a. Umar Adamu, wani mai nazari kan jagoranci na gari, kasafin kuɗi da yaƙi da cin hanci da